من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله المطهرين وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة، السلام عليكم. Barka mu da saduwa a wannan rana ta Juma'a mai albarka, ranar da Malam Bahaushe yakan ce ranar da bawa kan nema kan samu. To Allah ba mu albarka ta wannan Juma'a mai albarka da Allah ya nuna mana ita. A yau muna 17 ga watan Jumada Akir, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda yake ai daidai da 21 ga watan 1 a bisa lissafi na Nasara, bisa tsari na kalanda ta Nasariya, ya yi daidai da 22, 20 ko 2022, 2022, a cikin wannan gidan rediyo mai albarka. Sannan a wannan rana, kamar yadda muka haɗi, mai albarka, yawmun mubarakun fi kulika Adam wa fi udkhulil janna wa fi ukhrija minha wa fihi sa'atun la yuwafiquha abdun yas'alu rabbahu illa a'tahu ma sa'ala. Wannan rana rana ce mai albarka ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan rana ce aka halitta Annabi Adam alaihi salam. A cikin wannan rana aka shigar da shi aljanna. A cikin wannan rana aka fitar da shi daga aljanna zuwa duniya, aka sabko da shi ban kasa. Sannan Annabi ya ce a cikin wannan ranar akwai wata awa, bawa ba zai dace ba yana roƙon Allah a wannan awar face sai Allah ya bashi abin da yake roƙa. Sannan kuma wannan rana tana da hadisai ƙwarai da gaske wanda suke nuna mana farala ta wannan ranar. Insha Allah mun shigo wannan kafa mai albarka don tunatar da kawunan mu abin da ya shige mana duhu, wanda Allah ya mana muwafika muka san menene hukuncin, mu ba da amsa. Wanda kuma Allah bai sanar da mu ba, mu ba 'yan uwa haƙuri insha Allah. Sanin dai kowa ne tunatarwa dai, Allah ne mana umarni da haka. Allah ya ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Yace ya Muhammad, ka tunatar, domin tunatarwa tana amfani ga mutane masu imani. Bangaren kuma tambaya, Allah ne ya ce mana a cikin Alkur'ani mai girma a sura kamar guda biyu: fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambaye ma wuta ilimi in kun kasance ba ku da ilimi. Duk abin da ba ku san shi ba, to kar ku aikata shi gaba gadi. Addinin Musulunci ba a yin shi face sai ka san ina ne makamar abin, ta kakane abin ya faru, me Annabi ya ce akan wannan abin. To wannan shine ake bauta ma Allah. Amma idan ka ce za ka yi addini, addini doki kenan. Kai dai kawai ka gani ana yi a garinku, ko ka gani ana yi ƙasarku, ko ka gani ana a karkararku, to baka sani ba abin ne ya daidai da ƙalar lahu ƙalar rasul, ka je kake aikatawa. To wannan gaskiya kuskure ne addinin Musulunci. Shari'ar Musulunci bai tare da haka ba. Ya kamata duk abin da za mu yi mu tuntuɓi Alƙur'ani mu mai girma, ko mu iya cikin shi, mu tuntuɓi hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba ƙasa a gwiwa, Annabi ya bayyana komi. Annabi bar ba duniya sai da ya bayanin komi dalla dalla. Kuma bayanin Annabi bayani ne wanda duk yanda kai da dolanci za ka gane. Bayanin komi dalla dalla. Kuma bayanin Annabi bayani ne wanda duk yanda kai da dolanci za ka gane, saboda Allah ya bashi hikima ta zance. Saboda haka duk abin da mu sani ba mu tambaye shi. Kuma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ala tasalu idza lam ta'lamu Fa inna shifa al-'il as-su'al. Yace me yasa ba ku tambaya in ba ku sani ba? Domin tambaya ita ce maganin jahilci, tambaya maganin jahilci. To insha Allah dalilin shigowar mu wannan kafa mai albarka, Radio Haɗin Kai, dan mu amsa muku tambayoyinku insha Allah. Muna tare da Malam Hamisu Garba, zai karanto muku tambayoyinku insha Allah, za a ba ku amsa insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayar mu ta farko ta wato daga wani malami mai suna, ya ce ni assalamu alaikum malam, ni suna na Ahmadu, malamin makaranta ne a Babura. Malam, ina da tambaya. A lokacin sanyi in baka iya bayin wanka da asuba, za ka iya yin taimama ka yi sallah in kai kwanan aure?
Dangane da mas'ala ta wato wankan janaba da lokacin sanyi da lokacin zafi, wajibi ne akan mutum. Amma dangane da magana akan wato ba za ka iya ba, to in muka kalli malami Akhdari ya yi magana akan haka, ya ce wala ya shi da rajulin an ya tiya zaujatahu hatta yu'ida al'alata illa an ya hata lima fala shay alai. Yace bai halatta ga mutum ya je wajen matar shi har sai ya tanadi abin dafa ruwa, shine ma'ana hatta yu'ida al'alata, sai ya tanadi abin da za a dafa ruwa. Idan har ka san ba za ka yi bawan wanka, to wajibi ne ka san akwai abin da za ka dafa ruwa, kamar risho in a ƙauye ne, kamar tukunya ta ƙarfe da ita da za ka ɗinɗima ruwan, to wajibi ne a kanka kai haka. Sai ce illa an ya tari ba, to sai dai in morki ne, tunda shi morki bai ya shawara. Sai ce fala shay'a alai, babu laifi a kan shi. Malamai masu yin shurra, masu yin sharhi dangane da Akhdari, sun yi maganganu a wannan gaba fala shay'a alai, sun yi maganganu masu yawa a cikin malamai masu wa Akhdari sharhi. Suka ce menene ma'anar fala shay'a alai, babu laifi a kan shi, ba sai ya wankan ba? Waɗansu sun tafi akan e zai iya ya taimama. Sai kalli waɗansu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda a nan gurin akwai abin da ake ce mai larura. Larura in har ya zan akwai dalili, wani ciwo, to sai suke kallon cewa to kenan sai a ɗauki matsayin abin a fage na larura. Kuma sun kalli halin waɗansu wato hadisai na manzo Allah da waɗansu ayoyi. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wala yahilu ta'kiru salat an waqtiha, bai ya halatta ka jinkirta sallah ga barin lokacinta. In lokacin sallah yayi, to kawai duk abin da ake ajiye ayi sallah in dai lokaci yayi. Idan lokaci yayi, to babu magana ɗaya biyu, to wajibi ne duk abin da kake ka tattara kai sallah. Suka ce to tun da gashi Annabi ya ce bai ya halitta a jinkirta sallah ga barin lokacinta, kuma su kare kansu malaman fiqh suna cewa wala kuɗin salat alal mar'i ma damal mar'u ya aqilu. Suka ce sallah bata faɗuwa akan bawa mutukar bawan akwai hankali a tare da shi. Idan kaga Allah ya sauke ma sallah daga kanka, to baka da hankali ne. Idan hankali.